Ta yaya zan ina zaune da mijina? Ina son shi. Ina ba shi duk wata kulawa da ta kamata. Amma kwata-kwata baya gani. Anya ban yi kuskuren zaɓen miji ba kuwa?
Baki kuskure wurin zaɓen miji ba, sai dai kina so ki kuskure wurin lalata min neman halaka ina.
Kar ka manta fa, zafin nema baya kawo samu. Kuma duk abin da zaka samu, baka isa ka samu abu fiye da haka ba.
Da abin da zan gaya miki, ban san me kike so in gaya miki ba. Saboda kin kasa fahimta ta. Idan ban fita na je na nemo ba, me za mu ci a gidan nan? Me zan kawo miki ki ci?
Ta yaya ina kare duk wani mutunci da martabarka? Amma kai ka kasa kula da ni. Idan sona ne baka yi, kawai ka rubuta min takardata, ni zan ɗauki ƙaddara.
Farida, da ba na son ki da ban saka maƙudan kuɗi na aure ki na kawo ki cikin gidan nan a matsayin matata ba. Ke ma kin san da haka.
Gani nake yi ka fifita business ɗinka a kaina.
Ban fifita business a kanki ba. Business ne ya neme ni, ni kuma na biye masa. Kin ga abin da nake so da ke shine kawai ke dai ki tani da addu'a kawai. Ubangiji Allah ya sa in cimma burina wanda nake nema na alheri kawai. Maganar gaskiya. Ni kina wani mamaki wallahi. Ke da baki rasa komai ba. Ki ci mai kyau, ki kwanta a wuri mai kyau, ki sha mai kyau, ki yi abin da ke ga dama, amma ki ta complain ɗin ɗan kankanin wani abu wanda bai kai ta karya karya ba. Eh? Kin ji yanzu abin da za a yi, ki tashi ki ɗauko briefcase na fita zan. Wallahi mamaki kike bani. Ku tuna wallahi.
Me haka? Eh?
Amma dai ka san ni matarka ce ko? Kwata kwata baka ban kulawa? Haba dan Allah.
Eh, na ji ke matata ce. So yake kenan in zauna in kawai saki a gaba in ta kallon ki, abin da yake so kenan ko?
Ni ba haka nake nufi ba. Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Tun jiya fa nake gaya maka ba ni da lafiya. Ba ni da lafiya, amma ka kasa saurara ta, kai banza da ni. Na kawo maka abincin ka ci, ka ki ka ci abincin ka, ya kake so in yi? Ni fa na rasa kwata kwata ina ka sa gaban ka.
Ni babu inda na saka a gaba. Kin ga babu rashin ci, babu rashin sha. Gaba ɗaya duk kin bikin dagula tunaninki, kin tashi hankalinki. Ni ban na rasa dalili.
Na ji ba rashin sha ba, ba rashin sutura ba. Kwarai kana ƙoƙari da wannan kam, na sani. Amma ba ka zama da ni ka ɗebe min kewa na mu zauna ni hira a matsayin namiji da mata, babu shi a rayuwa.
To bari ki jin ga miki, ki ji ka fahimci haka. Ni dai na riga na san duk wani haƙƙi tsakanin miji da mata, na riga na gama baki. Sai me kuma?
Banda kulawa, yaushe rabanka da ka fuskanci matsaloli na mu zauna ni da kai a matsayin mata da miji, in gaya maka matsaloli na ka gaya min taka? Yaushe?
To, duk wata matsala dai, duk wani hali da mutum ya shiga ciki, Allah ne mai masa magani. Kin gane? Dan na aure ki na aje ki a cikin gidana ba lalle ba ne in yi miki maganin abubuwan da suke damun ki. Kin gane? Da Allah da Annabi, dan Allah da Annabi ki dan yo ƙasa ki dan sassauto, dan Allah dan Annabi. Ni sai na dawo.
Gaskiya ana zalunta na a cikin gidan nan.
Ya haƙuri.